Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Muhammad Rabi Mustapha kamar yadda kuka sani. Barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokacin a wannan channel mai suna Muhammad Rabi Tech. A bidiyon mu na yau shine zan nuna muku yadda zaka dakatar da zuwan hotuna da videos a WhatsApp cikin sauƙi. Kasancewar wasu lokuta da dama za a ga ka je ka buɗe datar wayarka ka ɗan yi chatting kaɗan, idan ka zo ka shigo cikin gallery ɗin wayarka za a riƙa ganin wasu hotuna haka, za ka riƙa ganin hotuna da wasu videos haka wanda za ka rasa ma daga ina ma ka samu wa'innan hotunan ko kuma wa'innan bidiyon. To a yau insha Allahu idan ka kalli wannan bidiyon daga farko har ƙarshe, za ga hanyar da za ka bi ka dakatar da zuwan hotuna ko videos daga WhatsApp, har sai idan ka ga dama za ka je ka buɗe wannan hoton ko kuma wannan bidiyon kai da kanka. Amma idan baka ba shi dama ba, ba zai sauko ya shigo cikin gallery ɗinka ba. Kafin mu je kai tsaye ga gabatar da wannan bidiyon, ina roƙon waɗanda ba su taɓa alamar subscribe na wannan channel ba da su daure su taɓa alamar subscribe, sannan su taɓa alamar ƙararrawa. Hakan ne zai ba su damar samun sabon bidiyon mu da zarar mun ɗora. Kai tsaye mu je ga gabatar da bidiyon. Abu na farko da za ka yi idan kana so ka dakatar da zuwan hotuna ko videos daga WhatsApp ɗinka shine abin da za ka yi, za ka je ka shiga cikin WhatsApp ɗinka kamar haka. Idan ka shiga cikin WhatsApp ɗinka kamar haka, za ka zo ka taɓa nan wajen alamar ɗigoggunan nan guda uku, za ka taɓa su kamar haka. Idan ka taɓa su, za ka zo ka taɓa nan wajen inda aka sa settings ɗin nan. Idan ka taɓa shi, za ka zo ka taɓa nan wajen inda aka sa data and storage usage. Gashi nan, data and storage usage. Za ka shigo kamar haka. Idan ka shigo, za ka zo ka taɓa nan wajen, gashi nan inda aka sa when using mobile data ɗin nan. Gashi nan, when using mobile data, gashi nan, za ka taɓa shi kamar haka. Idan ka taɓa shi, za ka zo ka cire wannan tick ɗin nan, gashi nan, za ka cire shi kamar haka. Za ka bi duk ka ciccire su, gashi nan. Idan ka yi haka, za ka taɓa OK. To za ka zo ka taɓa nan wajen, gashi nan na biyun nan, gashi nan, shi ma za ka zo ka taɓa shi kamar haka. Za ka bi duk ka ciccire wannan tick ɗin kamar haka. Za ka bi duk ka ciccire shi, gashi nan. To idan ka yi haka, ka dakatar da zuwan hoto ko bidiyo ko wasu documents dai haka, ka dakatar da su, ba za su ƙara shigowa cikin gallery ɗin wayarka ba har sai idan ka so. Ma'ana idan aka turo ma, idan mutum ya turo ma ko hoto ko bidiyo haka, har sai kai da kanka ka ba shi izini ka taɓa shi, sannan zai buɗe ya zo ya shigo cikin gallery ɗin wayarka. Wannan ita ce hanya mafi sauƙi cikin sauƙi da za ka bi ka magance wannan matsala. Duka-duka a nan muka kawo ƙarshen wannan bidiyon. Ina roƙon waɗanda ba su taɓa alamar subscribe na wannan channel ba da su daure su taɓa alamar subscribe, sannan su taɓa alamar ƙararrawa. Hakan ne zai ba su damar samun sabon bidiyon mu da zarar mun ɗora. Sannan idan bidiyon ya burge ku, ina so da ku yi mana like, sannan ku yi comment, sannan ku tura bidiyon ga abokanku domin su ma su gani su amfana. Mun gode.
Peace.